Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata. Sidira Beauty, ina mata a gyaro jiki. Sai na mai da kuɗi gida ka.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Yar uwa, glowing kike nema? Gyaran fata kike so ko gyaran jiki? So duk abin da kike nema, Royal Jelly, Royal Jelly, yar uwa, duniya ne. So Royal Jelly duk abin da kike buƙata insha Allah zai samar miki da abin da jikinki yake buƙata. Idan kiba ce ta miki yawa, kina da kitse mara amfani a jikinki, in kina using Royal Jelly zai narkar da wannan kitsen mara amfani ya fita daga jikinki. So idan kuma rama ce ta miki yawa, Royal Jelly zai sa ki kumari, ki kyau, ki sumul sumul. Idan fata ki, yar uwa, nan karwa ce a fata ki, a'a buga'at ne, ma'ana duga-dugan nan na kuraje, baki baki ne a fata ki, ya mishewa ta fara yi kamar na tsufa, ke kowace irin matsala ce na fatan ki, in kina amfani da Royal Jelly zai za ta yi glowing, ta dinga kyau, tana sheƙi, ta yi kalar hutu, skin yayi duk madara. Haba yar uwa, jiki duk madara. Sannan fa ba wai iya gyaran fata kawai Royal Jelly yake ba, gashin kanki ma kansa idan kina amfani da Royal Jelly zai gyara miki shi, yayi laushi, yayi kyau kamar kina shampoo, kuma sannan ya dinga sauri yana tsayi, ya hana shi karyewa. Idan ki zai yi fari kar yayi kyau, gashin giranki, gashin idan ki duk sai ya fi ya gyara su, farcen ki zai yi kyau, komai na jikin ki sai ya gyara, breast ɗinki, mazaunan ki duk sai sun fito sun yi kyau. Ke ko shayarwa kike, idan kina shan Royal Jelly zai gyara miki jaririn ki yayi kyau, ya ƙara mai lafiya, ke ma kuma zai ƙara miki lafiya, sannan kuma zai ƙara miki ruwan nono. Sannan har mai ciki za ta iya amfani da Royal Jelly. Royal Jelly idan kina da hawan jini, in kina shan shi yana daidaita miki hawan jini. Haka idan kina da suga, in kina amfani da Royal Jelly daidaita miki shuga ɗinki. Royal Jelly duniya ne. Yar uwa, karki bari a baki labari, ki zo ki amfani da Royal Jelly. Sannan Royal Jelly ana kawo mara kyau, ki amfani da Royal Jelly na kamfanin Sidrihan Beauty. Royal Jelly din mu original din ne. Royal Jelly duniya ne. Royal Jelly yana cire tumbi fa. Royal Jelly yana zazzage kibar ta yawa. Royal Jelly duniya ne, duk abin da ke jikin ke buƙatar Royal Jelly zai samar miki da shi. Don haka kar ki bari a baki labari. Fatan ki zai yi smooth, yayi kyau fa. Fatan ki kin ga dainawa, ina amfani da Royal Jelly zai saki haske mai kyau, ba irin haske na bleaching ba. Royal Jelly in dai glowing ne na fata, Royal Jelly kuma sannan yana mai da tsohuwa yarinya, yarinya ya mai da ita jariri.
Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata.
Yana gyara can Yana gyara
Sidira Beauty, ina mata a gyaro jiki.
Don haka
Sai na mai da kuɗi gida ka.
Royal Jelly duk abin da jikin ke buƙata zai samar miki shi insha Allah. Kun ga shi original din na kamfanin Sidrihan Beauty insha Allah, kun gansa.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau, kashi na 33. Sai da ta ja numfashi tare da fesarwa kafin ta ce, "Ba na buƙatar duk wani abu da zai tuna min da na taɓa rayuwa da Yazid Talba. Kasanto wayar ta fito daga hannun shi ne. Ita ce hujjar da ya sa na daina amfani da ita." Ba tare da ya sake magana bai miƙe tsaye tare da ƙara shanye kofi ɗin shi. Har ya juya sai kuma ya dawo tare da ajiye mata guda daga cikin wayoyin shi a gabanta. "Gashi nan, ki kira duk wanda za ki kira, amma ki sani in kika ƙara min da kati sai kin biya ni." Ya ƙara shi magana gami da nufa ƙofar falo. Da sauri ta ɗauki wayar ta biyo shi tana cewa, "Umma Habiba kawai zan kira. Ko na kira mama ba lalle ba ne ta tsaya ta saurare ni. Ka jira ni kira sai ka tafi da abarka. Ki bar ta kawai a hannunki, in na dawo na karɓa. Daddy, idan aka kira baka nan fa?" "Ban cika amfani da layin da yake ciki ba sosai." "Okay, Allah ya tsare ya ba da sa'a." Amin, ya faɗa gami da ɗaukar briefcase ɗin shi, ya fita da sauri. Murmushi ya zuba mata idanu, wani mugun kallo mai cike da ƙauna yake yi mata. Sosai yana ƙoƙarin rasa control, hakan ya saka shi faɗin, "To ki shiru, insha Allah za a yi wani abu." Cikin sanyi murya daina yin kuka ta ce, "Promise, Abba." Maganar ta ce take ƙoƙarin haifar masa da wata mugun kasala. Ɗauke idan sai ya ce, "Insha Allah zan yi wani abu. Idan Amal ta dawo school, ta haɗa kayanta za ta je duba jikin Gogo, ba ta jin daɗi." "To Abba, mu je tare? Baki da aiki ne?" "Eh, ban da shi sai Wednesday." "To ko za ku kwana a can? Ko kwana ɗaya ne?" "Tom Abba, na gode. Hajiya, na fita." "To Allah ya kiyaye." Yadda Batul ta murmure ta yi kyau, sai kai tunanin ciki ne da ita. Idanunta gaba ɗaya ta zuba mijin nata. Rungumo ya ce, "Allah ya miki albarka. Yara suna ta godiya. Anything for you, baby." Ta faɗa tana jin kunya tare da ƙara rungume shi. "Gobe za mu tafi US, insha Allah. So fa komai naki." Wata zara za ta bi mu ita ma. Murmushi dai tana ƙara wani jin daɗi cikin ranta. "Allah ya ƙara buɗi, baby, ya ƙara arziki. Kin san menene tukuici na? Sai ka faɗa. Ai min wannan lemon zogalen da haɗin zogale, please." "You don't have to beg me, baby. Please, zan maka in dai kana so. Bari ma yanzu in maka, ina son je gida anjima. Allah ya miki albarka." Amin, ta ce tare da tashi ta shiga kicin ɗin, zuciyar ta fes.
Kawai tana tunanin irin wulakancin da ya yi mata. Bude fridge dai ta ɗauko zogale da abarba da zuma da cucumber, sai kanumfari kaɗan. Ta yanka su ta saka a blender ta markaɗa, sannan ta tace. Sai kuma ta ɗauko zogalen ta yanka shi ƙanana, ta ɗan jijjiga shi. Sai ta zuba ƙwai a ciki da madara da tumatir da albasa da cucumber da tafarnuwa. Sai ta kaɗa su sosai, sannan ta soya su sama-sama. Ta zuba musu lemon a jug. Haɗin zogalen kuma ta sa mai a cikin wani bowl mai kyau, ta saka spoon, sannan ta nufi falo. Zama ta suka ci tare, sannan ta tashi ta shiga wanka. Allah ya sani yadda take jin daɗin haɗin zogalen nan sai Allah, saboda yadda yake saukar mata da ni'ima. Ba ma idan suka yi romancing na wani lokaci, nan da nan take fita hayyacinta. A gaggauce ta yi wanka ta shirya, ta fito. Ko da ta fito sai da ta je faɗin Hajiya, wato uwar mijinta, ta gaishe ta. Ta daɗe tare da yaron mijin nata suna hira, inda ta ce wa Zara da ita za a tafi. Har ma cikin kisa take cewa Hajiya, "Ke ma ki shirya, da ke za mu tafi." Hajiya dariya ta ce, "Ai wannan yawon sai ku Fatima, ni ina fama da kafata, ban zuwa. Dan Allah Hajiya ki amince dai." "A'a Fatima, da dai umara ce sai na bi ku. Tunda kin ga zan ji da Maulidi sai mu tafi tare har da su Kubra aiko." Zaune take a falo tana sanye da wata ash ɗin riga, Hajiya na ɗakin da tana bacci, Amal kuma bata dawo daga school ba. Duba da sun shiga SS1 yanzu, tana tsayawa lesson. Wayar ta ce ta ringing. Wani shauƙi na farin ciki ne cika zuciyarta. Doka ta yi ta kara a kunnenta tana mai gyara zamanta akan kujera. "Love," ta faɗa da narkakkiyar muryarta. "Baby, tun safe kin ƙi picking call ɗina. Ya yake so na yi?" Juya idanunta ta yi sannan ta ce, "Bana kusa da wayar love, shi ya saka ka yi haƙuri. Ni fa na gaya wa abana a zuwa kawo kuɗin nan, wallahi ban san bikin nan ya kai next year." Murmushi dai ta ce, "Wai baka jin kunya ta ne love?" Barke dai, ga nan zuwa wanka kawai zan yi Dr. Hina, sannan na ƙara so. Sai ka zo love. Ko da ta sauke wayar, Umar ta gani tsaye idan sa yayi jajar, ya ma kasa motsi daga wurin. Murmushi ta masa tana faɗin, "Dan uwa." Wani mugun kallo ya mata ya ce, "Wane ne wannan ɗin da kuke waya?" "Masoyina ne, kuma in ce mijina nan ba da daɗewa ba." Saurayi dakta, ya faɗa na dalla mata harara. Kallon sai ta ce, "Ban kai in saurayin bane ba." "Allah ya sanya alkhairi," ya faɗa yana fita cikin ɓacin rai. Yanzu duk yanda yake dakonta da tattalinta da nuna mata ƙauna kenan ba ma ta san yana son ta ba, ba ma ta san yana ƙaunarta ba. Ya Allah, ya faɗa yana mai zama a gefen gurin fulawoyin gidan. Abbas ne ya zo wucewa hannunsa ɗauke da lemo. Karɓar lemon ya yi hannun Abbas, ya buɗe shi tare da kafa bakinsa ya zuƙi. Murmushi Abbas ya ce, "Za ka gane shayi ruwa ne, don wannan kam ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka." Ko da Batul da shiga faɗin Aba, ta shiga hannun da riƙe da ledoji. Hajiya da Rahinat na ɗaki suna hira. Kawai suka ji sallama da ihunta. Fadawa ta kan Rahinat ta rungume ta tana faɗin, "I miss you wallahi ‘yar uwa." Nan kuma hira ta ɓarke. Tana ba su labari kala-kala har na tafiyar sama. Hajiya ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya ƙara muku zaman lafiya." Yanda yake tangal-tangal zai tabbata muku da shaye-shaye. Fati da ke tsaye bakin ƙofa ta ce, "Hajiya, yaya Faruk so ki gani." Gaban mahaifiyar tasu ne ya faɗi a sanda ta ga Faruk ko miƙewa ya kasa yi. Fitowa suka yi da ita da Rahinat a guje, kowannensu ya kasa cewa komai. "Umaru, menene haka?" Zubewa a gurin ya kasa cewa komai, sai surutai masu ban tsoro da yake yi. "Na shiga uku ni Fulani. Ke Rahinat, kira mun Ahmad yanzu nan. Allah ya tsare wani bai gan shi ba. Dama mata tashi ta je gidansa, sai wani satin za ta dawo." Kusan da Abba ya karaso, shi ma tashin hankali ya shiga ganin halin da kanin nasa yake ciki. Rahina ce ta ce, "Wallahi ba ɗabi'arsa bace ba, sai dai wani abin aka saka masa." Batul ce ta ce, "Wallahi da gaskiyar Rahina da Hajiya." Kuka sosai Hajiya take, hankalinta gaba ɗaya ya tashi. "Modibo, ina za mu je ne sai jana kake yi?" "Ki dai ki shirya, za mu je in ɗauko jikata ne a gidan babanta." Murmushi ne bayyana a fuskar dattijuwar, hakan ya saka ta yafa gyalan atamfarta suka kama hanya. Duk da babu nisa sosai, amma sai da suka nemi abin hawa. Da tambaya da kyar suka gane gidan Inna Shatu, sallama suka kwaɗa mata sannan Bafulatanar dattijuwar ta shiga. Shi kuma dattijo ya zauna wajen gidan. Inna Shatu da ke zaune kusa da Shatu da ke jin jiki. Dan tun bayan haihuwarta ta gama da cutar yoyon fitsari. Gashi ɗan bai zo da rai ba, gashi Idi ya guje ta har ma ya yi aurensa. Masifa Inna Shatun take mata tare da kwashe mata albarka kamar yadda kullum take yi. "Wai wace ce ne sai faman zuba min sallama kike yi?" Kallon dattijuwar Inna Shatu ta yi. Ta ce, "A'a, ku ne Fulani?" Sannu, ta faɗa dan ta gane fuskarta. Ko bata faɗa ba ta san uwar kishiyar ta margayya ce. "Ina yinin ku, mun sami ku lafiya?" Inna Shatu ta ce, "Lahiya lau. In ce dai lahiya, na zo tafiya da jikata ne." "Jikaki, an jikaki ban san inda take ba. Kusan shekara 10 rabona da jikaki. Nan gidana ne, sai dai ku neme ta a wani gurin." Sai ta ce, "Gurin kwatsa ta kore ta daga gidan ta kai ta aikatau." Kuka da tijiyar ta saka sannan ta yi sallama ta tafi. Ko ta kan mijin nata bata ba. Ta yi gaba tana tafiya. "Wannan ce rayuwar da ka zaɓa wa kanka Umaru? Abin da baka yi ba da ba shine yanzu zaka yi? Wani irin kalan masifa ce? So kake yi hawan jini ya kama ni? Ka kalli dan uwanka jiya kwata-kwata bai rantsa ba. Dabara ce wannan ko wayo?"
Baka tsoron ka mutu kana aikata wannan mugun ɗabi'ar? Dama a wajen abin da kake yi kenan?" Ta fashe da kuka. "Dan Allah Hajiya, kada ki min kuka. Wallahi Allah ban taɓa shan komai ba. Ko taba ban taɓa sha ba. Jiya ne ina zaune Abbas ya zo da lemu, shine na karɓa na sha. Ina da tabbacin abu ya saka a ciki. Amma wallahi ban taɓa shaye-shaye ba. Ban taɓa koda shan taba ba." Sai lokacin da ji sanyi a cikin ranta. Amma duk da haka ta ƙara rufe shi da faɗa da kuma nusar da shi illar shaye-shaye a wannan zamanin. Babu abin da zai haifa masa sai masifa da bala'i da kuma lalata masa rayuwa. Ga fushin Allah. Aba ma sosai ya masa faɗa, sannan ya miƙe ya faɗa. Yana fita ya tarar da Rahinat ita da Dr. Mutallab suna zance. Sun kusan mintuna 30 kafin su yi sallama. A bara ke tsaye gefen faɗin, zuciyarsa kamar ta fito, gaba ɗaya ne yansa ma ya canza. Wani kalar huci yake yana jan tsaki. Tana isuwa za ta shige, ya fusgo da ya kifa mata mari hagu ta biyu. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ba ki da hankali ne? Na ce ba ki da hankali, ke wace irin shashasha ce? Wallahi na ƙara ganin wani ya zo gurinki sai na miki dukan tsiya. Mace ayi ta babu kamun kai? Uban wane ne shi yaron nan? Last one da zan yi miki Rahinat, idan na ƙara ganin ki tsaye da wani to tabbas sai na kakkarya ki." Ya faɗa yana wani kalar huci. Gaba ɗaya dansa ya canza daga kalar da yake. Ga yadda gashin kansa ya mimmiƙe zai tabbatar maka da ransa ya ɓaci. Shigewa ya faɗin shi, zuciyarsa tana masa zafi. Ko da ya ƙarasa, gaba ɗaya farin ciki ne ya gauraye da baƙin ciki. Ya Allah, menene na aikata? Ya hayyu ya qayyum. Ya faɗa yana kuka sosai. Abin da ya daɗe bai yi ba. Sautin muryarsa ne yake tashi yana faɗin, "Ina ƙaunar ki, ina son ki Rahinatu. Ta yaya zan rayu babu ke? Ba zan iya ba." Ya faɗa yana mai jan wani numfashi, duka jikinsa na zubawa. Sosai take shesheka kuka, ta marasa me za ta ce. Ko da ta karasa cikin ɗakin, wani sabon kuka ta saki, sannan ta kalli Hajiya. Umar da ke zaune ne ya taso yana faɗin, "Beauty, ke dawa?" Sosai yake kuka har ta ƙaraso kusa da Hajiya, sannan ta ce, "Hajiya, wai ban isa aure ba ne? Kullum Abu sai da ke na akan samari na. Ni fa aure nake so," ta faɗa tana kallon Hajiya. Sosai Hajiya ta nuna ɓacin ranta, da murya tana rarrabewa ta ce, "Ki yi haƙuri, zan yi maganin Ahmad, ni ma ya cika min ciki billahi lazi." Murmushi Umar yayi ce, "Yanzu Hajiya laifin Aba kika gani? To ni kaina Abdulmutallab ɗin nan ya shige min hanci. Komai baby, komai diya. Hira ma yanzu mun daina. Gwara da Aba ya hana ki," ya faɗa yana mata gwalo. Banza ta masa ta tashi ta shiga ɗakinta. Hajiya kuwa tana sane da abin da za ta yi. Dan dole ta ji dalilin sa na wannan isar da mallaka da yake wa Rahina. Ko shi ya haife ta ai sai haka. Mama, ni dai na riga na fahimta. Wallahi Aba ba maƙiyina ba ne ba. Tun muna yara yake dora mu akan mu cuce sa, mu tsane sa. Maƙiyin mu ne kika saka mana a cikin ranmu. Wani irin maƙi ne zai baka gurin zama ya baka sana'a, sannan ya ceto ka daga bala'i? Wannan ne maƙi? Gaskiya, Allah na tuba. Ismail da Murtala ne suka ce, "Mu ma Allah mun tuba wallahi. Mun ba Allah, mun ba Aba. Daga yanzu ba za mu sake cutar sa ba." Tsaki mama ta ce, "Wato kun zo ku saka ni a gaba ku zazzage ni ko? Dan ina muku gata." Murtala ne ya ce, "Wani irin zagi mama? Ai gaskiya ce, wani mugun abu ne baki sa ni na yi masa ba. Ni fa na tuba, wallahi al'azim ba zan ƙara shirka ko cutar wani a duniyar nan ba. Kin ga da rayuwa ta mana dukan mu uku, babu wani ɗan kirki, babu nagari, sana'a ma ta gagare mu, kin koya mana baƙar ɗabi'a." Mama ce ta ce, "Ni kake gaya wa haka Murtala?" Abbas ne ya dariya ya ce, "Ai gaskiya ce, ba zan ƙara cutar ƴan uwana ba wallahi al'azim. Mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Dan a zamanin yau babu wani ɗan uwan da zai maka abin da Ahmad Shema yake yi. Wallahi babu. Ya ɗauki ragama iyalan mahaifinsa, ya ɗora wa kansa. Ki ba ki jin wani abu na imani ne mama? An ce fa zuwa kika kika aure wa Hajiya miji. Kuma ta zauna da ke, kuma ta bar ɗanta yana hidima da yaranki, da ke kanki. Ko sau ɗaya ba ta taɓa nuna ƙorafi ko nuna ba zai yi ba. Wanda idan na ɗanki ne, wallahi Allah na san sai kin hana." Kuka mama ta saka tana kallon su. "Akan ɗan uba kuke gaya min maganganu?" Ismail ne ya ce, "Don uba da baya mana bakin ciki ko hasada, wanda ya ɗauki kuɗinsa yake hidima da mu. Tun daga farkon karatun mu har ƙarshe shine ya ɗauke nauyin mu. Wannan shine maki mama, wannan ne maki? To wallahi na cire hannuna daga jawo wa yara na masifa." Dukan suka tashi suka bar ta zaune ranta na zafi. Modibo, ka sauwaƙa min na ce maka, ban zama da kai. Fulani, ki daina wannan maganar, ki daina, kada ki sa zuciyata ta buga mana. Haba Fulani. Duk duniya ina da wacce ta rage min sama da ke? Wallahi na gaji Modibo, kun cuta min da yawa. Ban san kalar biyayya da nemo kai da iyayenka ba. Kun ɗaukan min yarinya kun ɓatar min tun tana ƙarama. Iyata ta yi aure kuka ce babu ku babu ita tunda ta aure Kaɗo. A radin Allah Fulani na tuba, ki yafe min. Wallahi wallahi bana bacci. Fulani, idan na rabu da ke ina zan sa raina? Ina? Kuka dattijuwar ta saka sosai wanda ko ba a gaya maka ba, ka san tana cikin damuwa da kunci. Maryam, yau ba za ki je makarantar ba ne ba? Anta ta kalla da kumbararrun idanunta, zuciya tana ci gaba da harbawa. Rayuwa ta canza daga haske zuwa duhu, bakin ciki ya maye gurbin farin ciki. Idan aka ce za ta zama haka tabbas za ta karyata. Masoyin da take takama ba zai iya rabuwa da ita ba. Yanzu babu wacce ya tsana a duniya irin ta. Shekaru sun ja da tunawa da ita baya yi. Kuncin rayuwa ya mamaye walwalar rayuwa.
Abin da ke baka mamaki yanzu har ya daina baka tsoro. Abin da take ganin bata iyawa yanzu ita gwana ce. Kawance da mutanen banza, ƙawayen banza bai yi mata rana ba. Ɗaukar ɗabi'ar da ba musulunci ne ya koyar da mu ba ya sa ta cikin wani hali. Wani zazzafin hawaye ne ya ƙara biyo kuncinta. Jikinta na ɗaukar rawa, sai ke tunanin cikin ƙanƙara take. Matar da take fara yanzu fatarta ta zama baka. Rashin kulawa ya maye shigarta da kulawarta. A tamfar da ke jikinta ta koɗe. Manyan idanuwan da ta ƙara zuba wa mahaifiyar tata da ita ma kuka ta saka. Cikin muryar da zaka yi tunanin ta yanke wa rayuwa, ta ce, "Anti, ki yafe min. Ban kasance ɗiyar kirki ba, ban kasance tagari ba. Anti, ki yafe min. Idan kun haɗa da Amar, shi ma ya yafe min. Tabbas na yi da na sani na biye wa sharrin ƙawayen zamani." To sai da jin ƙai irin na uwa, hawayen fuskarta ta ƙara gogewa, sannan ta yi magana. "Maryama, ki daina faɗin haka. Kina tayar min da hankali. Ubangiji ya dubi ki ɗiyata, Allah ya baki lafiya. Ubangiji ya yafe miki, Maryama ta. Ni fa Hajiya gurin ki zan kwana. Wallahi ba zan iya kwana ni kaɗai ba. Kin ga Amal bata nan, dan Allah Hajiya." "Haba Rahina, sai ki ce yarinya, me zai cinye ki? Kin san yau gurin dattijo zan kwana." Cikin shagwabar da ta zame mata jiki ta ce, "Sai dai na bi ki can ɗin." Abba ne ya sallama ya shigo yana zuba musu idanu. "Kin ga sai an jima, ina da aikin da zan masa." Hajiya ta faɗa tana mai kama hanyar fita. Tun da ya ga ko Ahmad bata ce masa ba, ya san fushi take ne shi. Dan haka kallo ɗaya Rahina ta yi hanyar fita. Cikin wata siririyar murya ta ce, "Wayyo, na shiga uku na, shikenan yau mutuwa zan yi." Wannan kalmar ta saka shi tsayawa cak ƙofar falon a daidai lokacin da aka ɗauke wuta. Jikin Rahina ne ya shiga rawa. Hakan ya sa Aba juyewa ya nufe ta tare da lalibe, rungumar ta yi sosai cikin jikinsa. Har bakin gadonta ya ajiye ta. "Ki kwanta," ya faɗa cikin wata wahalalliyar murya. Kuka sosai take masa. Ta ce, "Wallahi tsoro nake ji, don Allah Abba." Ta faɗa tana ƙara shigewa jikinsa. Wani irin rawa jikinsa ya ɗauka na sauke wani kasalalle ajiyar zuciya. Gaba ɗaya hankalin Hajiya Saratu Talba a tashe yake, duk wata dabara ta ƙwace mata, ta rasa tudun dafawa. A halin yanzu ta kai state ɗin da ko baccin kirki ta daina yi. Fargaba da rashin nutsuwar zuciya sun mamaye ta, ba ta da sukuni ko kaɗan. Yau ta tashi da zumar tunkarar Baffa Sadi, gara a duk wacce za a yi, ta gaji da halin kuncin da take ciki. Tana buƙatar ‘yancin kanta, domin ba ta da bambanci da baiwar da aka saka kuɗi aka siya. Baffa Sadi shi yake da masarrafin sarrafa rayuwarta, ba ta da cikakken ‘yancin aiwatar da komai, sai abin da shi ɗin ya tsara mata. Tafiya ta yi tafiya an gangara zuwa wurin da ba za ta iya ci gaba da zuba ido yana damuna rayuwarta da ‘ya'yanta ba. Gara ta fito na fito da shi, ko da hakan yana nufin rasa numfashinta. Bata nemi direban ta ba domin gudun tonuwa asirinta. Da kanta ta tuko kanta zuwa guest house ɗin shi. Tana da tabbacin a daidai wannan lokacin can kaɗai za ta same shi. Ta yi fakin motar ta a farfajiyar gidan, ta kutsa kanta tsaye zuwa entrance ɗin shigar. Duk irin lugudan aradan da zuciyarta take mata, bata fasa tunkararsa ba. A wannan karan ta shirya wa yin fito na fito da shi, don haka bata bar tsoron da take ji yayi tasiri a kanta ba. A katafaren babban falon gidan ta fara yada zango. Falo ne da aka tsara shi cike da abubuwan more rayuwar duniya. Ganin baya cikin falon, ta sauke na nauyin ajiyar zuciya. Bata wani tsaya bata wa kanta lokaci ba, ta doshi ɗakunan shi na bacci. Tun kafin ta wahalar da kanta wurin neman ainihin ɗakin da yake, ya bayyana da kanshi ta hanyar tashin gurnaninsa, alama yana having sex. A mugun fusace ta binki ƙofar ɗakin. Baya expecting zuwan kowa a irin wannan lokacin, shi ya saka bai rufe ƙofar da ke ba. Daga shi ya karuwar tasa suka yi matuƙar tsorata, domin a cikin kaɗuwa suka kalli Hajiya Saratu suna zazzara idanuwa. Alhaji Sadi yana ganin ita ce ya ja siririn tsaki ya ci gaba da haƙaƙƙen mutane da bata wuce sa'a ‘yarsa ta uku ba. Ita ma Hajiya Saratu tsaki ta ja tare da maida musu ƙofar ta rufe, ta kuma ƙaramin falo ta zauna, sai faman sauke zazzafin numfashi take yi. Sai ya samu nutsuwa kafin ya bar jikin yarinyar, yana bathroom yayi wanka, ya fito ɗaure da farin taula a ƙugun shi. Ya da ganin shi akan yarinyar da har yanzu take kwance tsirara haihuwar uwarta. Ya saka mata mai da murmushi. Ita ma cike da kwarkwasa ta mai masa da martanin murmushin nashi. Bandar ya ɗauko na 1,000 ya cilla mata a jiki. "Isha baby, ga wannan ki siya abubuwan da kika lissafa min kina buƙata. Kafin ne tafiya zan tura miki da wasu kuɗaɗen, waɗannan na shopping ne kawai. Kuma ki tabbata kina kammala siyayya ki koma hostel. Ba na son bibiyan nan naki kamar wata tsohuwar karya." Murmushi Isha ta yi tare da ɗaukar kuɗin tana jujjuya su. Kana ta jawo handbag ɗinta ta adana su a ciki. Ta yi wani kalar durwa daga kan gadon a tambar ɗinta. Tana wata tafiya halittun jikinta na motsawa, ta iso tab da Alhaji Sadisu. Ta sakala hannuwanta a wuyan shi, ta yi mishi kyakkyawar sumbata a kumatunsa, kafin ta gangaro zuwa ga lips ɗin shi. Ganin yadda take ƙoƙarin mai da shi ruwa, ya saka ya janye jikin shi daga nata. Ya ce, "Kada ki bata min lokaci. Ina da baƙuwa, ki je ki kimtsa jikin ki kiuce. Dan Audu na nan bakin gate ya soke ki a kasuwa." Ba da ranta ya so ba, ta shiga bathroom, shi kuma ya mai da tufafin shi. Ya fita zuwa falo, yana wata tafiya mai cike da takama. Kujerar da ke kallon ta ya zauna tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Sai wani girgiza sai yake yi. "Ya kai ne Hajjaji mutanen Makka da Madina? Ina tsakiyar jin daɗi na kwatsam kika faɗo min ba wani neman izini."
Baka harara ta maka masa gami da zifin jakarta, ta ciro sammacin kotu ta jefa mishi. Gashi nan sai ka duba, in ya so ka fara ƙididdige adadin kwanakin da za ka yi kana jin daɗin. Domin daga yanzu zuwa kowane lokaci za ka tsinci kanka ne a maƙarƙama. Jin abin da ta faɗa ya sa shi zabura da sauri, ya ɗauki takardar ya warware, ya karanta. Yi wani kalar ɗago fusatattun idanuwan shi, babu komai ciki sai zallan mugunta. Saratu, hannu ‘'ya'yanki za ta tozarta? To wallahi bari ki ji in gaya miki, matuƙar kika bari sunana ya fito a gaban kotu. Na rantse da Ubangijin sammai bakwai sai na ƙarar da ‘'ya'yanki duka, ba wanda zan bari a raye. Ki kuma ba zan kashe ki ba, zan fallasa ɓoyayyen sirrin ki duniya ta gama sani, irin badakalar da yake aikatawa. Na gaji da threatening ɗina da kake yi, kamar wata baiwarka. Daga ni har kai masu laifi ne, saboda haka kowanne a cikin mu zai girbi kwatankwacin abin da ya shuka. Na so ne na gaya maka ka shirya wa bala'i da yake tunkaro ka. Tana ƙara shi magana ta tashi tare da nufa ƙofar fita. Har ta rage handle ta tsinkaye muryar shi. Ina so ki sani Saratu, ban fara wannan wasan ba sai da na tabbatar da na shirya masa sosai da sosai. Saboda haka ni da ke dan halakka fasa. Ba tare da ta sake magana ba, ta fice yayin da hawayen nadama ke bin fuskarta. Duk yadda Yasira da Yusra suka so ganin Barista Suleiman, hakan ya ci tara, saboda yana da cases a ranar kusan guda uku. Saboda haka sai one of his team, Barista Salim, suka gani. Suka yi mishi cikakken bayani dangane da duk abin da suka gani da wanda Yazid Talba ya faɗa. Bayan ya gama sauraron bayanin nasu duka, sai ya ba su lokacin da za su dawo su ga Barista Suleiman Abba Garkuwa. Haka suka dawo gida ba tare da sun gan shi ba, kuma suka baro can baɗin shi, Yazid Talba bai gane Barista Suleiman ne suka je nema ba. A gajiye Likis Barista ya dawo gida. Ko da ya shigo, Salma tana ɗakin ta, kasancewar magariba ta karatu, ya saka ya wuce ɗakin shi. Ya wanka ya fito don zuwa masjid. Yana saukowa ita ma tana fitowa daga nata ɓangaren, ta ƙara so riƙe da hannun Rusulum. Ta yi mishi sanin da dawowa. Ya amsa mata da sakakkiyar fuska, saɓan da can da yake amsawa a daƙile ko kuma ya banzatar da ita. Wani irin rawa jikinsa ya ɗauka, yana sauke wasu kala ajiyar zuciya. Gani yana so ya rasa control ɗin shi, ya saka shi ture ta. Yana mai ɗan sassauta muryarsa zuwa kunnen ta ya ce, "Please ki kwanta ki daina dakuna ni," ya faɗa cikin wata siririyar murya. Da daren farko ta sauka mata da tashin tsigar jikinta. Har sai da ta ja numfashi na wucin gadi sannan ta ce, "Dan Allah Abba kar ka bar ni dan Allah. Wallahi Abba da gaske nake, har kamshin turaren su na fara ji dan Allah." Hannunsa da ke ɗan rawa ya saka a cikin aljihunsa, waya sai ya danna, sai ga haske ya haske ɗakin. Miƙewa ya tsaya, yana mai zuba mata tare-taren idanunsa. Haƙoransa hawa na amsawa suke yi. Kallon Rahinat kaɗai yana haifar masa da wata kalar nutsu. Ya Allah, ki zauna na ce, menene amfanin rungume ni? Ba ki gana kunna hasken wayata ba? Ai ba ta san sanda ta wani fashe masa da kuka ba. Ta ce, to ni kaɗai zan kwana a nan part ɗin? Ni wallahi sai dai na bi ka part ɗinka. Wani guntun murmushi yana jin yadda jikinsa yake zubawa. Dan Allah kar ka tafi Abba, dan Allah ka kwana a nan. Kwanta to, bari na zauna akan kujerar nan, babu inda zan je. Dan Allah Abban Amal, ta faɗa da wata siririyar murya. Idan sai limshi yana mai zama a kujerar. It's okay, ki kwanta babu inda zan je. Zamewa ta a hankali ta kwanta, duk inda ta motsa sai jikinta ya motsa. Hakan ya sa shi ɗauke kansa yana matse jikinsa guri ɗaya. Cikin wata siririyar murya da shi kaɗai ya ji ya ce, "Ya Allah, ka yafe min." Kusan mintuna 40 yana zaune, shi ma idansa bacci ya fara ɗibarsa. Buɗewa yayi, ya saukar da idansa a kanta, ya sa shi sauke ajiyar zuciya. Duba da yadda ta babbaje ƙafafunta tana bacci. Miƙewa yana faɗin astaghfirullah, sannan ya mata addu'a sannan ya rufe mata ƙofar, ya fita zuwa sashensa. Zaune yake kan sallaya, duba ya sayi na ɗan mintuna, tabbas bata kira shi ba har yanzu. Menene ke samun Najima ne? A ce ai mace ba za ta kira mijinta ba, idan kuma ya kira ta ce tana aiki? Guntun zaki ya ja sannan ya ƙara jan numfashi. Kai cuna da san maso wani, kai cuna. Ya Allah, yadda ka samun soyayyar Rahinat, ina roƙonka ka cire min ita, ya hayyu ya qayyum. Sanniya Maryama, ya jikin naki? Ta faɗa tana ƙare mata kallo. Abida na ji sauƙi, yau har na leƙa school. Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi. Dama haka nace bari in biyo muku na ji lafiyar da ake. Idan ta kama aje asibiti sai aje. A'a wallahi na ji sauƙi Abida sosai. To masha Allah yaya. Jan numfashi ta yi tana kallon atamfar jikinta da ta mutu. Duk ta koɗe. Ta ce Abida, dan Allah ko zan samu kwancen kaya ko kala uku ne? Da ɗan mayafi da takalmi, wallahi kayana duk sun mutu. Kuma kin ga koyar wannan kafin mutunci idan kana saka yar sutura mai kyau. Gaba ɗaya jikin Abida ne ya mutu. Maryamu ke mata wannan zancen? Antima da ke gefensa sai da ta ja hawaye dan ta ji yadda ta ja hancinta alamun kuka. Ita ma Abida bata san sanda hawaye ya wanke mata fuska ba. Ya Allah ka sassauta mana, ta faɗa cikin ranta. Dan yadda ta san Maryamu kaf cikin ƙannanta ba wanda ya san ta haka. Amma yau ita ce take neman kwance, matar da atamfa ma sai wacce ta zaɓa wa kanta. Tun da suke da Anti Maryama bata taɓa saka ƙaramar atamfa ba. Idan ma za ta saka sai dai dan shan iska, ba dai taro ko fita ba. Amma yanzu kayan da ke jikinta ma ba za ka ƙara kalla ba. Ki yi haƙuri Abida, banda halin tambayar kowa sama da ku ƴan uwana. A'a yaya, kin fi ƙarfin komai a gurina. Wallahi gobe insha Allah zan biyo na kawo miki.
Murmushi Maryama ta yi tare da jin daɗi ta ce, "Ko zan sami 500?" Abida ce ta buɗe jakarta ta ce, "Ga 2K ma. Allah ya saka miki da alkhairi ya biya buƙatu." Sosai kukan da Anti take riƙewa ya kubce mata. "Wannan ita ce ranar da nake gudun miki, Maryama, wannan ita ce." Anti ta faɗa kuka na cin ƙarfinta. Yau da kama safiyar Monday, Amal ce sanye da uniform ta fito ɓangaren Aba. Sosai take cikin farin ciki dan ya shaida mata ɗan zai tafi Umara wannan karan. Ko da ta ƙarasa gurin motar tasu, Murtala ta tarar suna magana da Rahinat. Cikin ladabi da biyayya ta ce, "Uncle Murtala, good morning." Murmushi ya ce, "Bibin mamanta, kin tashi lafiya? Kin gani gaban mamanki muna gaisawa. Mummy na zani makaranta fa." "Afuwan, mu je, Murtala, ina dawo ma da magana." Ko da suka fara tafiya, Amal ce ta ce, "Mummy na, wai hawan shiri kuke yi? Na ga sai washe miki haƙora yake yi." "Amal, kina so na wulaƙanta shi ne? Kar ki manta fa kanin Abba ne. Ko me suke yi suna da respect ga idan darajar Abba ko?" "Haka ne Mommy," ta faɗa tana zuba mata idanu cike da wata azababbar ƙaunarta. Don kogogo da ta je addu'a kawai take yi wa Rahinat. "Ya kamata ki bani dama baby, please, kada ki saka na zauce. Ni fa na gaya miki dakta, tuntuna aure nake son mi. Kina gani yadda mamata ta dage akan Husna, yar kanwarta. Please ki bani dama in gaya wa daddy na, a je a yi magana. Ni fa I'm ready." Ƙarajin numfashi yana zuba mata idanu da babu abin da take aika masa sai murmushi. "Don Allah ki taimaka ki amince min, ko ba kya suna ne?" Hararar ce ce, "Na amince da Mutallab." Wani irin tsalle yana faɗin, "Oh my God, na gode baby. Bari ki ga," ya faɗa yana barin office ɗin nata. Kusan da ya biya gaishe da Hajiya, bata amsa masa ba, duk da haƙurin da ya bata. A ƙarshe ma miƙewa ta bashi wurin. Wayar ta ce take ringing, Amal ta kalla ta ce, "Baby, miƙo min wayan nan, sannan ki je ki goge uniform ɗinki. Ki tabbata kin biya haddaki, later zan ji." "To mumina," ta faɗa tana miƙewa tana ɗakin nasu. Sai da ta gyara zamanta sannan ta ɗauka, bakin ta ɗauke da sallama. "Baby, ina waje," Dr. Mutallab ya faɗa. "2 minutes, doctor." Sai da ta gyara jikinta sannan ta fita. Allah ya sani tana ƙaunar Dr. Mutallab sosai. Ko yanzu ma maganganu na soyayya da farantawa yake mata. Wata yajji akwati ya ɗauko a mota, sannan ya buɗe. Wani rantsatsen zobe ne na gwal ya fito da shi. A hankali ya ɗauka sannan ya saka mata. A bari ke kallon da ta samansa, bisa san da ya ja wata waya bai fita, idanuwansa wani har haɗewa suke yi. Sanda ya damƙo hannunta da wani kallo da suke aika wa junansu kawai idanuwansa yake nuna masa. Ko da dawo daga masallaci, tana zaune a dining room. Kansa tsaye nufo nan, yana tafe yana hira da Rasulun. Cikin girmamawa ta sake yi mishi sanda zuwa. Amsa mata yi tare da zaunawa. Ta yi mishi serving, kasancewa ita a ƙoshe take, shi yasa ta dawo falo ta zauna. Bayan ya kammala cin abincin ya dawo falo, hannun shi riƙe da handle cup, yana shan cucumber drink ɗin da ta haɗa mishi. Ba ƙaramin daɗi yi mishi ba, shi ya saka ya sha shi sosai. A hankali suke satar kallon junansu kafin yi wani gyaran murya. "Idan ban takura ki ba, gobe ki shirya za ki raka ni liyafar cin abincin dare da colleagues ɗina suka haɗa mana. Na taya ni murnar nasara da ne akan wata shari'a." A cikin ran Salma ta ji daɗi yadda barista ya mata magana cikin tausasa kalami. Sannan kuma gashi har yana sha'awar fita tare da ita. Lalle ta yadda da masu iya magana ke cewa sannu sannu ba ta hana zuwa. Sai dai a daɗe ba a kai ba. Tun tafiya bata fara nisa ba ta fara ganin haske da nasara. Sai kawai ta saka mishi ƙayataccen murmushi mai huda jini da bargon jiki. "Okay Daddy, Allah ya kai mu goben da rai da lafiya. Daddy, na ce yaron ba da shi za mu je ba?" Murmushin gefen baki kafin ya ce, "A'a, ba da shi za mu je ba gaskiya. Wurin bai dace da zuwan yaro ba. Zan yi magana da Uncle Sadiq. Idan ya ɗauko shi daga makaranta ya wuce da shi wurin Hajjaju. Tunda kin ga jibi weekend ne babu makarantar boko, daga can za a iya kai shi Islamiyya." Shikenan, hakan ma yayi. Daga haka shiru ya biyo baya. Sai dai lokaci zuwa lokaci suke sake kallon junansu. Can Salma ta tana da wayar shi da ta ara da safe. Ta tashi zumbur. "La, Daddy, kaga na manta da wayarka tana ɗaki na sa caji, bara na je na ɗauko ma." Bata ji dajin ta bakinsa ba. Ta juya da azama ta haura mata takalar bene. Jim kaɗan sai gashi ta dawo da waya a hannunta. Cike da ladabi ta ɗan rusuna ta miƙa masa. Sai dai kalle ta da gida ido a ɗage kafin ya karɓi wayar yana faɗin, "Allah ya sa baki cinye min kati ba." Sai da ta murmusa ta ce, "Ai dama na gaya ma Umma Habiba kawai zan kira. Duk da na gwada kiran baba da mama, kowannensu da zarar ya ji muryata sai ya datse kira." Ta ƙara shi maganar muryarta yana rawa. Duk iya ƙoƙarin da na ganin ta hana wa kanta kuka, ta kasa, domin sai da hawayen da take dannewa suka sulalo mata a kumatunta. Wani irin tausayinta ne ya kama shi, ganin hawayenta ya haddasa wa bugun zuciyarsa canzawa. Sai da ci tausayinta ne ya haifar masa da haka. Cikin sanyin murya ya ce, "Bana son kukan nan, ki daina kin ji? Na miki alƙawarin insha Allah zan yi silar daidaita tsakaninki da iyayenki. Amma fa sai kin kiyaye abubuwan da bana so, kin ji ko?" Ta gida kanta tana mai share hawaye da bayan hannunta. Tsawon lokaci suka kai Amir falo suna kallon wani American film. Sai dai babu mai tankawa ɗan uwansa har movie ɗin ya ƙare. Ta mishi sai da safe ta wuce ɗakinta.
Washe gari tun da asuba ta shiga aiwatar da ayyukanta na gida. Ko da ya fito cikin shirinsa na tafiya office, ta kammala jira masa breakfast ɗin shi akan dining table. Ya umarce ta da ta saka mishi a food basket da shi zai tafi office. Da kanta ta ɗauka mishi basket ɗin har zuwa wurin mota, tana mishi fatan alkhairi. Duk sanda ta yi mishi irin waɗannan addu'o'in, sai ya ji wani irin mugun daɗi ya lulluɓe shi. Bayan ta dawo daga raka shi, ta bubbuɗe akwatunanta na lefe, ta farfito da ɗinkakku daga cikinsu. Ta daɗe tana neman kayan da ya dace an jima ta saka idan za su tafi dinner ɗin. Da kyar ta tsaya kan wani black colorless mai watsin ƙananan fararen flowers, ɗinkin fitted gown, duk wani abu da ta san za ta buƙata tun da wuri ta tanade shi. Ki Rabi'a, Rabi'a, wai kina ina ne? Na mu Alaji. Maza fito, munafuka. Ki har kin isa Sa'ada ta faɗa kina faɗa? Wallahi akan Sa'ada ranki zai mummunan ɓaci. Da ki zagi Sa'ada gara ki zagi uwata tun ba mai dambu. Rabi'a tana fitowa ta yi tsaye a barandar ɗakinta, tana kallon yadda hukumar ke tada jijiyoyin wuya. Dan kawai ɗazu da safe ta biyu za ta ɗebo ruwa a famfo tsakar gida. Shine suka haɗu da Sa'adi, sai kawai Sa'ada ta bangaje ta tare da ɗura mata a shari'a. Ita kuma ta tanka suka dinga cacan baki. Sauran iris tambace, sai da uwa ta shiga tsakaninsu. Shine daga dawowarsu daga kasuwa munafukar ta kwashe ta gaya masa. Ba kuma lalle ba ne ta faɗa masa ainihin gaskiya abin da ya faru ba. Haba Alhaji, wannan wani irin rashin adalci ne? Wal uban nan, Rabi'a, ni yake kira da mara adalci? Alhaji, ai wannan ba bakon abu ba ne tuntuni. Baka da adalci, baka ma san yadda ake yin sa ba. Yanzu fi sabilillahi adalci ne, mata ce ta fara takala ta da faɗa. Wallahi da ba dan yaya Hawa ba, da na nakaɗa mu shegiya mugun duka. Haba, mata ta bi ta fitine mu? Rabi'a, Sa'adan zaki da ka? Ita mana, Sa'adan kanwar uwata ce da bazan da ke ta ba. Wallahi ka ja mata kunne, hawainiyar ta take yi ramata. Dan ni ba ya Hawa bace da mu sarkin haƙuri, dan bala'in duka zan mata. Duk abin da za a yi ayi, ehe. Kafin hukuma yi magana, Sa'ada ta fito daga ɗakinta, sai cika take tana batsewa. Riya ɓaci take kallon Rabi'a kafin ta ce, "Duk ran da kika kuskure kika gwada duka na Rabi'a, wallahi azum sai na babbaka wa gidan nan wuta. A mutu hallima." Wani kalar zaro idanuwa hukuma ya cikin kaduwa. Ya mai da ganin shi kan Sa'ade, muryarsa tana rawa ya ce, "Wani gida zaki babbaka wa wuta, Sa'ade? Har akwai wani gida da ya wuce wannan da ka tara tsinannin matanka a ciki? Ga kinan tsinanniya? Ke kanki baki san adadin mazan da kika aura ba. Auren ki ya fa a ƙirga. Kai ya ishe ku, ya kuna neman ku zauta ni ne? Ke Rabi'a, maza ki ba Sa'ada haƙuri." Hakuri fa kace Alhaji. Ki bana son ɗiban albarka. Yi abin da nace a zauna lafiya. Idan har sai na ba ta haƙuri za a zauna lafiya, kada Allah ya sa ta hakura din. Tana ƙara shi magana ta yi shigewar ta ɗaki, ta rubo musu ƙofa. Duk da kiran da hukuma ke mata ta yi banza da shi. Alhamdulillah, to in zakar gida a nan za mu kwana. Ku kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 34. Ku je kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci ta yi sharing a group group ɗin ku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata. Sidira Beauty, ina mata a gyaro jiki. Sai na mai da kuɗi gida ka.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Yar uwa, glowing kike nema? Gyaran fata kike so ko gyaran jiki? So duk abin da kike nema, Royal Jelly, Royal Jelly yar uwa duniya ne. So Royal Jelly duk abin da kike buƙata insha Allah zai samar miki da abin da jikinki ke buƙata. Idan kiba ce ta miki yawa, kina da kitse mara amfani a jikinki, in kina using Royal Jelly zai narkar da wannan kitsen mara amfani ya fita daga jikinki. So idan kuma rama ce ta miki yawa, Royal Jelly zai sa ki kumari, ki kyau, ki sumul sumul. Idan fata ki, yar uwa, nan karwa ce a fata ki, a'a buga'at ne, ma'ana duga-duga na kuraje, baki baki ne a fataki, a'a ya mushewa ta fara yi kamar na tsufa, ke kowace irin matsala ce na fatan ki, in kina amfani da Royal Jelly zai za ta yi glowing, ta dinga kyau, tana sheƙi, ta yi kalar hutu, skin yayi duk madara. Haba yar uwa, jiki duk madara. Sannan fa ba wai iya gyaran fata kawai Royal Jelly yake ba, gashin kanki ma kansa idan kina amfani da Royal Jelly zai gyara miki shi, yayi laushi, yayi kyau kamar kina shampoo, kuma sannan ya dinga sauri yana tsayi, ya hana shi karyewa. Idan ki zai yi fari kar yayi kyau, gashin giranki, gashin idan ki duk sai ya fi ya gyara su, farcen ki zai yi kyau, komai na jikin ki sai ya gyara, breast ɗinki, mazaunan ki duk sai sun fito sun yi kyau. Ke ko shayarwa kike, idan kina shan Royal Jelly zai gyara miki jaririn ki yayi kyau, ya ƙara mai lafiya, ke ma kuma zai ƙara miki lafiya, sannan kuma zai ƙara miki ruwan nono. Sannan har mai ciki za ta iya amfani da Royal Jelly. Royal Jelly idan kina da hawan jini, in kina shan shi yana daidaita miki hawan jini. Haka idan kina da suga, in kina amfani da Royal Jelly daidaita miki shuga ɗinki. Royal Jelly duniya ne. Yar uwa, karki bari a baki labari, ki zo ki amfani da Royal Jelly. Sannan Royal Jelly ana kawo mara kyau, ki amfani da Royal Jelly Na kamfanin Sidrehan Beauty, Royal Jelly ɗin mu original ɗin ne. Royal Jelly duniya ne. Royal Jelly yana cire tumbi fa. Royal Jelly yana zazzage kibar ta yawa. Royal Jelly duniya ne, duk abin da ke jikin ke buƙata Royal Jelly zai samar miki da shi. Don haka kar ki bari a baki labari. Fatan ki zai yi smooth, yayi kyau fa. Fatan ki kin ga dainawa. Ina amfani da Royal Jelly. Zai saki haske mai kyau, ba irin haske na bleaching ba. Royal Jelly in dai glowing ne na fata. Royal Jelly kuma sannan yana mai da tsohuwa yarinya, yarinya ya mai da ita jariri.
Maman Sidira ta kawo kayan gyara mata.
Yana gyara can Yana gyara
Sidira Beauty, ina mata a gyara jiki.
Don haka
Sai na mai da kuɗi gida ka.
Royal Jelly duk abin da jikin ke buƙata zai samar miki shi insha Allah. Kun ga shi original din na kamfanin Sidrehan Beauty insha Allah. Kun ga sa.